Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙarya, wallafar Ramlat Mai Dambu. Kimanin ƙarfe 8 aka yi ta buga musu ƙofar gidan kamar za a balla musu ƙofar. A matuƙar firgice suka miƙe. Rama ta fito da sauri ta buɗe ƙofar. Ji ta yi ana faɗin, "Shegiya masu mugun hali, wato shine ba za ku buɗe mana ƙofar ba dan gidan ubanku ne?" Gwaggwalami ce ta faɗi hakan yayin take shigowa cikin gidan tare da yaranta mata guda biyu. Suna bin uwarsu su kuma kamar wasu shanu. Ta ce, "Ina munafukar uwar taku take?" Shiru Rahama ta yi mata tare da bin bayansa har cikin gidan, inda suka samu Jamila da Wasila a tsaye suna zara idanu. Shiga cikin ɗakin suka yi, Gwaggwalami ta ce, "To algunguma, na kawo su Biba da Safira ne su yi miki ta'aziyya. Ashe ana nan da mugun halin da yi." Bata ce mata komai ba, kanta a sunkuye. Idan ta ce za ta yi magana babu amfanin yin hakan, domin su ɗin dangin yaranta ne. Ta ce, "Barka da safiya, Gwaggwalami." Ta ce, "Rufe min baki, bana son munafurci. Salon a ɗauka ana miki wani abin ne ko?" Ta faɗa tare da warga idanuwanta a cikin ɗakin tana neman abin karyawa. Ta ce, "Ba ku yi abin karyawa ba ne? Matsiyaciya, ina kayan abincin da aka kawo muku?" Sun koyar da kanta amman su Rabi'atu ta yi cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Yaya Badamasi ya kwashe tun ana igoba addu'ar bakwai." Gwaggwalami ta ce, "A'a, dama ai an gaya min baki da aiki sai kullawa mutane sharri. Dama haka mugun halinki yake, ban sani ba. To insha Allahu sai na gaya wa Badamasin." Da sauri Harira ta kalle ta cike da al'ajabi ta ce, "To me ta faɗa? Menene abin muni cikin halinta? Kawai daga faɗar gaskiya sai ya zama kuskure?" Don haka ta sunkuyar da kanta ƙasa tana jin ɗumin ƙwalla na zubo mata. Wasila ce ta shigo ɗakin ta kalle tana faɗin, "To Allah ya taimaka miki wurin ƙulla makirci, Allah yana tare da amman mu ehe." Dan dama ita ɗin ta fi su yanayin buɗewar kai, tana da zafi sosai amma ba ta da fara a fuskarta. Mikewa suka yi dukkaninsu tare da kallon yarinyar da ta gaya musu magana san ranta. Gwaggwalami ta miƙe ita da yaranta suka rufe Wasila da duka. Yarinyar nan bata fasa gaya musu magana ba domin bakinta ya ƙi mutuwa. Sai da suka yi mata mugun duka sannan Gwaggwalami da yaranta suka tafi suka bar ta a gidan tare da janyo wa Harira jafa'in da zai same ta. Suna fita ƴan uwan suka zo wurin ta tare da ɗago ta suna faɗin, "Sannu kin ji, kar ki koma, hakan babu kyau." Rama ce ke faɗin haka. Ta ce, "To haka za mu tsaya muna kallon su suna saka amman mu kuka?" Ta tambaye su tare da ware idanuwanta a kansu. "A'a, idan na kuma jin haka sai na saba miki." Sakin baki ta yi tare da kallon amman nasu cikin tsananin damuwa ta ce mata, "Kina kuka sannan kuma ki ce kar na kuma yin magana? Matukar baki son na yi magana to ke ki daina yin kuka." Ta faɗa cikin shashshekar kuka tare da matsawa wurin mahaifiyar tasu. Suka zagaye ta suna kuka. Kallon su Rabi'atu ta yi tana mai komawa gefe ta zauna. A kowane daƙiƙa sake jin kewar su take yi, gani take yi tamkar za ta mutu ta bar amman nasu. Don haka ta ware kanta tana kallon su har suka gama kukansu, sannan suka fara ƙoƙarin neman abin da za su karya da shi. Kicin suka shiga tare da duba sauran gasar kokon da aka yi kafin addu'ar bakwai. Rahama ta haɗa bakin wuta ta ɗaura tukunyar da ruwan da za su dama kokon. Wasila da Rabi'atu kuma suka kama wanke-wanke da sauran ruwan da ya rage musu. Jamila ta ɗauki bokiti domin ɗebo ruwa. Da yake ƙofar gidansa akwai ɗan dakali, tana kawo ruwan a ƙofar gidan ta yi kicibis da Yaya Halliru wanda suke kira da Baba. Jikinta ne ya ɗauki rawa har ta kusan shigowa zauren gidan ya yi maza ya shiga cikin zauren gidan. Idanuwanta ne ya cika da ƙwalla. Jikinta da ya jima da ɗaukar rawa sai da ya affecting ɗin bokitin ruwan. Haka ta ƙara shiga zauren, tana shiga ya sha gabanta yana wani ɓata rai, yadda jikinta yake rawa ya sa shi sauke mata bokitin kan nata. Ta ce, "Baba ha." Wata sharɓeɓiyar wuƙa ya ciro tare da zare mata idanu, sai ta saki fitsari a jikinta, ilahirin jikinta duka ya ɗauki rawa. Takowa ya yi tare da tura ta bayan ƙofar, kuka da tsoro suka haɗu a guri guda, ga jikinta da yake ɗaukar masifar rawa. Hannunsa ta ji a cikin rigarta, wanda sanadin zafin da ta ji ya ratsa ta ne yasa ta fasa ihu. Kifa mata mari yayi tare da kwashe mata kafa ta zube, ya shiga dukanta yana faɗin, "Shegiya, mu zaki lalata wa suna, mu zaki janyo wa magana, ki rasa abin da zaki saka wa ɗan uwana da shi sai lalacewa, shegiya mai mugun hali." Ihun Jamila da kuka ne ya saka ammin ta fito daga cikin ɗakinta tana kallon sa. Ya ɗauki takalminsa yana dukanta da shi abin tausayi. Babu wanda ya yi magana har ya gama ya sa kai ya fita. ‘Yan uwan ne suka kawo mata ɗauki, haka suka ɗauke ta zuwa ɗakin su.
Su. Ƙarshe haka suka ƙara ruwa akan ruwan zafin da ke kan wuta. Bayan an dama kunun, sauran suka ajiye wa Jamila ta yi wanka da shi. Tunda abin ya faru, ammansu bata yi mata magana ba, sai ta fito daga wanka ta zauna tana shafa mai. Ta ce, "Ammanmu, baki ce mun komai ba, sai kallo na kike yi. Ki yi min magana, wallahi shirin yana jefa ni cikin tashin hankali." Goge kwallar fuskar ta yi tare ɗauke mata kanta. Bata san me nufin yaya Halliru ba, amma Allah yana gani kuma yana jin su, ba zai taɓa bashi damar cutar da su ba. Ta ce, "Wallahi ammanmu, ban aikata komai ba, na rantsi da Allah ban yi komai ba." Ɗauke kai ta kuma yi, su ma 'yan uwanta suka ga halin da yarsu take ciki, sai suka koma gefe suka cure a wuri guda suna kuka. Yadda suke kukan shine ya ƙara ɗaga hankalinta. Ta ce, "Za ku yi min shiru?" Ta daka musu tsawa. Haɗiye kukan nasu suka yi tare da mannewa jikin juna. Bata saba ba, ba halinta ba ne, sai dai ba ta da yadda ta iya. Yaranta mata idan bata ba su kariya ba, menene amfanin rayuwarta? Kallonsa take yi cikin matsanancin damuwa. Ta rasa me ke mata daɗi, ta rasa me za ta yi don gudun faɗawa wata rayuwa ita da yaranta. Shin da kanta za ta fita ɗiban ruwan ko kuma za ta zauna ne domin kallon su? Suna fita wasu munanan abubuwa na faruwa da su. Ta yaya za ta yi da su? Me za ta iya yi domin kare su? Ɗago kai ta yi tare da kallon yaran nata cikin tsananin damuwa sama da na farko. Ta ya fito su da hannu, da sauri suka nufo ta tare da rungume ta gaba ɗaya suna kuka kamar ransu zai fita. Kasa kukan ta yi tare da jin kamar zuciyarta yana ci da wuta, ga wani irin tausayin kansu da zuciyarsu. Tunani take yaushe za ta fita daga wannan yanayin, yaushe za su daina kuka, kukansu ba zai kare ba ne? A hankali ta yi ta sumbatar goshinsu tana jin wani irin kuka yana zubo mata. Tabbas yaranta su ne ƙashin bayan ci gabanta, ba za ta iya sake da rayuwarsu ba, za ta ba da rayuwarta domin tasu ta miƙa. Tana jin wani irin kuka yana zubo mata, tabbas yaranta su ne ƙashin bayan ci gabanta, ba za ta iya sake da rayuwarsu ba, za ta ba da rayuwarta domin tasu ta miƙa gaba. Haka suka shafe awa guda suna kuka kafin ta yi ƙarfin halin cewa, "Ku tashi mu karya." Ta janye Rabi'atu da take barci domin ta fi su mugun son jiki. Kamar wata 'yar bebi haka take, da zarar ta ji ɗumin jikin ammin nasu shikenan sai barci. Wani irin ƙaunar yaranta take ji sosai domin babu abin da take so sama da yaran nata. Amma Rabi'atu daban take a duniyarta. Ko dan yarinyar ta yi karama ne a cikin yan uwanta, ko kuma dan bata cika walwala ba ne yasa take ƙaunar yarinyar, oho, amma tana ƙaunar ta sama da sauran yaran nata. Babban burinta shine ta ɓoye ƙaunar take mata domin ba ta son haka ta shafi rayuwar yan uwanta, ba ta so ta haifar da damuwa a cikin yaranta. Bayan sun karya ne suka kuma zama jigum-jigum, suna masu yin shiru kamar babu su a cikin gidan. Ammi ta ƙara kallon su ta ce, "Tunanin me kuke yi? Ba za ku iya karatu ba ne?" Kallonta suka yi kafin suka miƙe zuwa ɗakin su tare da ɗauko littafin Islamiyya. Da a ce suna ‘yan leman ne, da bana Jamila za ta yi saukar Alƙur'ani, amma komai ya koma baya sakamakon rasuwar mahaifinsu da kuma kama shi da aka yi, shine ya janyo komai nasu ya tsaya cak. Sun koyar da kai ta yi ganin yadda ita Jamila take tada ƙannanta a karatu. Sun jima suna haka sai kuka ya ƙwace mata, kuka take yi sosai tana kallon su kafin ta rarrafa jikin ammin nasu. Sun koyar da kai ta yi ganin yadda ita ma Jamilar take kame kame. Kuka Jamila ta saki ta rarrafa kusa da ammin nasu tana faɗin, "Ammin mu, dan Allah ki maida mu makaranta." Jikinta ne ya kuma yin sanyi. A hankali ta ɗaga ƙarƙashin katifar ɗakinta ta zaro kuɗin da ta samu na sadakar da abokan marigayi suka haɗa mata. Ta kalli kuɗin sosai ta ƙirga, kuɗi ne mai yawan gaske. Don haka ta ce musu, "Idan Allah ya kai mu ranar Monday sai ku kira min Ammar ya zo ya kai ku makaranta, ko da ta gwamnati ne zai fi zaman a haka. Islamiyya kuma tunda akwai a nan kusa sai ku shige ta." Ta faɗa tare da mai da ƙwallarta cikin idanuwanta, tana tunano yadda suka yi da 'yan uwanta inda suka ce mata, "Tunda ba za ki haƙura ki bar musu yaran ba, ki zo mu tafi shikenan, amma ki sani babu ruwanmu da dukkan abin da ya taso daga gare ki." Limshe idanu ta yi tare da kallon su, tana jin wani abu yana caccakar ruhinta. Wani irin abu ne mai nauyi ya danne mata zuciya, tana ji kamar ba za ta iya jin numfashin kirki ba, sai wani irin abu yake mata. A hankali bakinta ya shiga ambaton Allah, tana kiran sunayensa a sanyaye. Cikin wani irin kuka ta ce, "Ya Allah, kai ne gatanmu, ya Allah ka gafarta mana laifukanmu," ta faɗa cikin matsanancin kuka. A hankali su ma yaran suka fara kuka. Kallon yaranta take yi domin idan ta yi duba da yadda ake rayuwar ta kaba, ita kowa ma ya yi watsi da ita. Duk macen da mijinta ya rasu ana nema mata babbar mace daga dangin mace ko namiji su zauna da ita, amma ita danginta sun yi watsi da ita. Sun tafi saboda wulakancin da yaya Hallar da yaya Badamasi suka yi musu. Hakan ya sa ga baki ɗaya suka yi zuciya. Don haka ta share kwalla tare da bawa yaran nata umarnin su ɗauki.
Kuɗi tafi maciya inda ake sayar da kayan miya su sayo musu kayan miya da abin da za su dafa. Hijab Rahama ta saka, haka ita ma Wasila, sannan suka fita tare riƙe da hannun junansu, suna tafiya tare kamar marasa gaskiya. Ga yaran tubarkalla, duk inda suka ratsa sai idanun jama'a ya sauka a kansu. Sake riƙe junansu suka yi kamar za a ɗauke su har suka gama sayayya suka bar kasuwar. Rike hannun Rahama cikin tsananin tsoro daga nan kamar za a kama su ya sa su sauri kamar za su tashi sama, sai da suka kusan shiga unguwarsu suka yi kicibis da Buhari ɗan gidan Baba Halliru. Jikin Rahama ne ya ɗauki wani masifaffen rawa. Da za ka ce mata kyas fitsari za ta saki a jikinta. Ɗago jajayen idanuwan sayi yana kallanta ya ce, ke yar mace, tun ba je ko ina ba har kun fara fita kuna bin maza. Busge hannunta Wasila ta yi za ta gaya masa magana. Rahama ta yi maza ta riƙe hannunta, cikin fushi ta yi gaba abinta. Bin bayan Wasila ya yi da sauri tare da saka mata kafa ta faɗi. Aikuwa zuciya ya kwashe ta, ta ɗauki dutse ta kwala masa a goshinsa sai da ya fashe. Ta kuma tsaya tana kallon sa tar babu tsoro a ranta. Takowa ya yi tare da ƙura mata idanu yana cizon bakinsa, tunda yake iskancinsa ba a taɓa yi masa wannan abin ba. Murmushi ya yi tare da cewa, sai na ci ubanki wallahi da wannan karuwar uwar taku, ba dai ammanmu ba. Tana ƙara riƙe da dutse, tabbas idan ya yi wani yunƙuri za ta iya illata shi. Bai san ta ina za ta kuma jifansa ba, don haka ya yi kwafa tare da tafiya yana ji a ransa tabbas sai ya ɗauki mummunar mataki a kansu, musamman ma ita da take da rashin kunya. Tun a hanya Rahama ta gama tsorata ta ce mata, Wasila, me kika aikata haka? Ba kya tunanin Baba Halliru ya zo ya zagi ammanmu ne? Ni kam na shiga uku. Wasila kam ko a jikinta, sai ma zuciyarta da ta yi alamar abin yana sosa mata rai. Mahaifinsu ne ya rasu, ba zuciyar ce ta mutu ba da kowa zai raina musu hankali, ba za ta taɓa sakewa wani ya kuma cutar da su ba insha Allah. Ko da suka dawo gida jikin Rahama a matuƙar sanyaye, don haka ta rasa yadda za ta yi, ta buɗe baki za ta gaya wa amminsu sai ga Baba Halliru da Buhari. Suka ji ana faɗin, shigo ka nuna min wace ce ta fasa maka goshi, kamar wani sakarai yana shigowa ya nuna Wasila. Ya ce, yanzu kai dan ubanka wannan yar abinci za ta fasa maka goshi? To yayi kyau, maza kama ta ci ubanta. Cikin rashin tsoro ta kuma ɗaukar wani dutsen a tsakar gidan tana mai gyara tsayuwarta. Sannan ba ta da hankali za ta kuma karta masa rashin mutunci ne tare da fasa masa kai yasa ya ja da baya. Wani irin bakin ciki na ya tarnike Baba Halliru. Bai san lokacin da ya rufe Buhari da Mari ba yana faɗin, ɗan iskan yaro kawai, yanzu wannan yarinyar ce za ta baka tsoro, shege ɗan iska lalatacce, da sata ne da yanzu ka ɗauka, amma mace ‘yar ƙarama ta razana ka. Fita ka bani wuri. Ya juya kan Wasila da take zara idanu kamar wacce ta haɗiye kunama. Jan itace yayi tare da bin Wasila da gudu zai maka mata, sai ga matan makota 'yan gaba da su sun shigo da sallamar su, amma faɗi yake, shegiya lalatacciya tsinanniya jinin annoba, sai na fasa kanki ‘yar banza mara mutunci, har kin san ki fasa kan ɗan mutum ya fidda jini? Ya faɗa cikin matsanancin fushi. Faɗi ake kai haƙuri, sha'anin yaran mu sai addu'a, Allah ya ganar da su ya shirye su shirya ta addinin musulunci. Wata dattijuwa ce a cikin matan da suka shigo ke faɗin haka. Kwafa yayi tare da fita daga cikin gidan yana surfawa amman su zagi. Ammin ce ta kalle su tana faɗin, sannunku da zuwa, ku shigo cikin ɗakin. Haka dai suka shiga ciki suna faɗin, yanzu maman Jamila, anya kin san wane ne wan mijin nan naki kuwa? Ɗaya daga cikin matan da suka zo mata ta'aziyya ne ke faɗin hakan. Wata kuma ta ce, kai Larai, bakin ki bai da linzami, kar ki daina faɗa faɗan nan kin ji, wata rana sai kin faɗa abin da zai sa a ɗaure ki har ƙarshen rayuwarki. Kallon tsohuwar ta yi kamar za ta yi kuka kafin ta kalli ammin ta ce, to wallahi idan za ki saka idanunki akan yaranki mata ki saka, domin Malam Halliru babu wanda bai san halinsa ba. Iyar ɗan Asabe, ba za ki iya bakinki ba ko? Ta'aziyya kika zo ko kuwa ta da husuma? Tashi mu tafi domin ba za ki jangwalo mana rigima muna zaman lafiya ba. Ki yi haƙuri maman Jamila. Gyaɗa kai kawai ta yi bata ce musu komai ba, sai da za su tafi sannan suka ce mata, Allah ya baki haƙurin rashin da kuka yi. Ta ce, amin ya Allah, na gode, Allah ya ba da lada. Haka suka fita da sauri domin sun lura da bakin Larai magana ce a cikin safal, don haka suka ja ta. Ba za su yarda ta ja musu tashin hankali ba domin sun san Malam Halliru ba hankali ne da shi ba, don haka suka yi maza suka fita daga gidan. Bayan fitar su ne Ammi ta kalle su baki ɗaya ta ce, Rahama, menene ya faru? Ta ce, dama. Ganin za ta bata mata lokaci yasa ta kalli Wasila, murmushi ta yi mata tare da bata labarin abin da ya faru. Ƙura mata idanu ta yi tana faɗin, ai daga yau babu mai kuma takura miki na ƙyale shi, sai na da gargaji kansa wallahi, sai na fasa masa kai, kuma ai dan ana ganin kina shiru ne, to Wallahi daga yanzu duk wanda ya kuma zagin ki sai ya gane kuransa. Ammi ta ce, Allah ya shirya munku, kul na kuma je an yi wannan abin da ku. Wallahi idan kika sake fasa kan wani sai na bata miki rai. Tura baki ta yi tana wani murgina kai kamar an mare ta. Nan kuwa faɗan ma a cikin sanyin murya aka yi mata, amma dan sakarci sai ka rantse da Allah amma ke ta aka yi, nan kuwa babu abin da aka yi mata illa faɗa. Ƙarshe dai basu kammala abincin dare da wuri ba. Bayan sun gama ne suka ci, amma Wasila ta ce ta ƙoshi. Haka suka zauna da daddare a tsorace. Ammi ta rufe ƙofar gidan tare da saka yaranta a gaba suka wuce ɗakinta, domin dama ɗakinta akwai ban ɗaki a ciki. Dan zaman da yayi da karatun da yayi ya sanya shi sanin abubuwa na rayuwa, shi yasa ko da yayi ginin ya fidda komai na zamani. Sannan akwai baranda a can gaba da wani falo babba sai turakarsa. Bayan nan kuma akwai ɗakuna manya guda biyar su ma da ban ɗakin su, sai tsakar gida babba da kicin da kuma ban ɗakin tsakar gida. Akwai ƙaton zaure da ɗaki a zauren, shi ma akwai ban ɗaki yana kallon zauren. Yana da burin zai haƙa rijiya a cikin gidan, sai gashi Allah ya yi ikonsa. Yanayin da yake ƙara shiga jikin Harira kenan, idan ta tuna sai ta yi ta kuka. Sai da suka yi sallar isha'i sannan suka kwanta, bata nutsu ba sai da ta ga sun yi barci baki ɗayansu, sannan hankalinta ya kwanta, ita ma ta saka haƙarƙarinta a ƙasa. Tana nazarin me ta yi wa 'yan uwan mijinta suka tsane ta haka, me ta tsare musu haka da suke son ganin baƙinta. Ajiyar zuciya ta sauke tare da kunna touch ɗin hannunta. Ta ga yadda yaran nata suka dunkule su su uku gwanin ban tausayi. Ga Rabi'ata a jikinta ta makale ta kamar za ta gudu ta barta. Murmushi ta yi tana shafa kan yarinyar wanda yake ɗauke da limsassun gashin gaban goshinta. Sun yi wani irin lub-lub, sai wani irin sheƙi suke yi gwanin bargewa, domin inda za ka nutsu ka kalle ta sai ka ɗauka ruwa biyu ce. Irin mutanen Portugal ɗin nan, su ba farare ba kuma su ba baƙaƙe ba, yanayin fatarta, yanayin ƙwayar idanunta. Haka suka kwanta fuskarta da damuwa har bacci ya ɗauke ta. Mutumin bai sake shigo musu ba. Da asuba ta tashi yaranta suka yi alwala da sallah, sannan suka zauna har rana ta fara fitowa kafin ta sa suka kuma kwanciya. Abincinsu na jiya shi suka kuma ɗumamawa suka ci. Yayin da rayuwa ta ci gaba tafiya da su haka da daɗi babu daɗi. Ammar ya zo ya kai su makaranta, an gama komai da komai. Jamila dama SS2 za ta shiga, aka bata ajin da ke makarantar gwamnati ce. Sai dai da yake na kuɗi suka fara yi a 'yan leman za ta taimaka musu sosai. An gama komai ranar Litinin, Talata suka shirya baki ɗaya suka tafi makaranta, abin gwanin burgewa. Hankalin amminsu ya kwanta sosai. A ƙarshe dai yaranta sun koma makaranta. Sai dai tsugunna bata ƙare ba, domin kuwa dole za su yi karatu kuma za su ci abinci, ba zai yiwu su zauna haka babu abincin da za su ci ba. Don haka ta fara ƙoƙarin neman sana'a kafin ta yi 40. Don haka ta shiga nazarin abin da za ta yi domin kare mutuncinta da na yaranta. A hankali lokacin yake ta tafiya har suka doshi kwanaki 40. Gefe guda kuma ta ga sauyi daga yaranta, domin rashin komawa makarantar shine ya taɓa rayuwarsu har suka koma wani iri a cikin gidansu. Ranar Talata aka yi addu'ar 40 ɗin Alhaji Ishaq, tare da fitar da wasu abin da 'yan uwansa za su iya fitarwa, domin ƙananan magana ake ta yi a gari, hakan yasa suka ji kunyar abin da suka aikata. Don haka inda yake noman rani aka fitar da abubuwan da Baba Halliru ya riƙe. Don dole aka fitar da kayan gonar aka sayar, shi kuma Badamasi ya ba da dabbobin da yake kiwon su, ya ba da aka raba gado. Babu yadda suka iya da Harira, amma tabbas da suna da hali sai sun ga bayanta, amma a ransu ba ƙaramin ƙullatar ta suka yi ba, har gwara Badamasi bai tsananta ba, shi dai yayi alƙawari ba zai kuma shiga cikin al'amarin yaran Ishaq ba, don haka kar su kuskura su ce sun ma san shi. A gefe guda kuwa Gwaggwalami da Naira kamar su saka Harira a wuta, babu yadda suka iya da ita ne kawai, amma tanadin da suka yi mata Allah kaɗai ya sani. Washe gari da safe Baba Halliru ya shigo cikin gidan yana dariya ya ce mata, Harira, bakin bugari akan mun riƙe miki kayan Ishaq ba, to wallahi muna nan da ke, kuɗin sai ya ƙare kin yi kuka da idanuwanki, sakarya kawai. Daga haka ya fita daga cikin gidan, bata damu ba, kawai dai ta riƙe kuɗin ne a matsayin abin da za ta rufa wa iyalinta asiri, ba kuma ta jin za ta nema a wurin wani, domin babu abin da za su bata wanda Allah bai bata ba, don haka ta adana kuɗinta kawai. To alhamdulillah, samun wannan kuɗin da kayan abinci ya sanya ta samun ɗan wadata, don haka suka fara ƙosai da koko. Har cikin gida ake zuwa ana saya, kuma cikin ikon Allah albarka ya faɗa a cikin kayan sayarwar tasu. Da yake sun raba komai, Rabi'atu ce bata komai sai daka yaji, kafin ka ce me gidan ya cika makil da yara tare da manya maza da mata waɗanda suke jira a basu. Abin dai sai godiyar Ubangiji kawai, domin babu nakasashe sai ƙasashe, kuma babu maraya sai rago, domin ba ta jin ko mace mai miji za ta iya nuna mata kulawa da iyali. Ta yi matuƙar ƙoƙarin mai da hankalinta sosai akan iyalinta a matsayinta na uwar yara mata.
Mata huɗu, dole ne ta saka idanu akan neman abin da zai rufa musu asiri. Har abada ba za ta taɓa ɗaura wa yaranta talla ba. Ita za ta yi koma menene idan har za a siya kafin su tafi makarantar boko. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade